Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan. In ba kuma ta mun yi maganan, mun yi bayani akan ma'anan hudan au nasara. Wannan akan jam'i ne, hud jam'i ne na Yahudi, nasara jam'i ne na nasrani. Don haka da aka ce illa man kana, wannan man din yana iya ɗaukan mufrad, yana iya ɗaukan jam'i. Shi yasa ya ce bai ce illa man kanu hudan ba. Ina fata an fahimta. Illa man kana hudan au nasara, bi ma'ana illa man kana yahudiyan au nasraniyan. Amma tunda an haɗa su sai aka bar shi a jam'i. Hud ba wai na sunan annabi Hudu ba ne da ya ce wa ila adin akhahum huda, ba shine hudan ɗin nan ba. Wancan annabi Hud daban, waɗannan su kuma Yahudawa daban. Su ana kiransu suna Yahud li'annahum yantasibuna ila Yahuza wa huwa ahadul asbat aw ahadu abna'i Yaquba alaihi salam. Ɗaya daga cikin ƴaƴan annabi Yaquba, ƴaƴan annabi Isra'il kenan, shine Yahuza. To sai aka cire zal ɗin sai sa Yahuda, sai suke ce su ne Yahudu. An fahimta? To shine ma'anan illa man kana hudan, ko kuma ma'anarsa saboda sun ce inna hudna ilaik, inna hudna ilaik. So wannan shi yasa suka zama Yahud. To Allah ya ce su sun ce ba Yahude kaɗai shi zai shiga aljanna, Nasara ma sun ce ba Nasara kaɗai zai shiga aljanna. Nasara duk inda ka je an ce, kamar yadda wani jiya ya yi tambaya, ana bayani akan ma'anar addinin Kirista ne. Amma me yasa a musulunci a Alkur'ani ba a ce musu Kiristoci, sai dai a ce musu Nasara? A wurin Bahaushe gangariya in ka ce Nasara sai ɗauka Bature ne. Amma duk wanda ya bi addinin Kirista sunansa Nasrani, sunansu gaba ɗaya Nasara. Duk a Ƙur'ani in ka ji an faɗa ana nufi mabiya addinin Kirista. Da Turanci ana ce musu Christians. Wannan Christians ɗin shine Almasihi ko Almasihiyun. To amma Alƙur'ani ba a kiransu da wannan sunan saboda su ba Masihiyun ba ne. Almasih shine Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Ismuhul Masihu Isa, haka Allah ya sa masa suna. To sun ce su ne mutanen Almasihu. Amma mu a wurin mu musulmi su mutanen Almasihu ne? A'a, mu ne mutanen Almasihu. Saboda mu muka yi imani da Almasihu da wanda Almasihu ya yi albishir zai zo, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma su sun yarda da Almasihu amma ba su yarda da wanda Almasihu ya ce zai zo ba, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka wannan kin yarda da cewa da yi wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, sai sa suka zama kafirai ga Almasihu. Don haka su ba almasihiyun ba ne. Almasihi kuma shine Christian wanda aka jingina shi ga Jesus Christ. Christ din shine almasih. In an ce Christian, wato wanda ya jingina kansa ga masihiyya, to kuma almasih shine Annabi Isa dan kansa. To Allah shi yasa sai baya amfani da wannan sunan, saboda in ya jingina su gare shi kamar sun yi imani da shi cikakken imani kenan. Amma imanin da suka yi da shi bai cika ba. Imani kuma idan bai cika ba akan wani annabi, to imanin ya rushe gaba ɗaya. Irin sunan da za su ce nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, sun yarda da wannan annabin ba su yarda da wani ba. To tunda ba su yarda da koda ɗaya ba ne, kuma ɗayan ma shine gaba ɗayan ɗungurungum ɗin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya rusa musu gaba ɗaya imanin. Don haka ba za ka ce musu Christians ba a Qur'ani, ba kuma za a ce musu wato mabiya addinin Kirista ba, sai dai don a gane. Amma Qur'ani abin da ake ce musu Nasara. Abinda yasa Bahaushe yake cewa Nasara Bature, yake cewa Bature Nasara, shine saboda a wurinsa aka samu addinin Kirista. Mu a nan Najeriya, asalin mu a da a nan kafin Bature ya zo babu addinin Kirista, kuma ba a ma san da ita ba. Addinin Kirista ya fara zuwa nan ƙasashen namu ne ko yankunan a shekarun 19th century, exactly shekarun wato 1865 zuwa ya yi sama, lokacin da Turawa na mulkin mallaka suka fara dira a ƙasashen Afirka, suka fara zuwa Lagos, suka mai da ita colony ta zama tasu. To sai suka zo da abubuwa guda uku. Suka zo da mission na addini wanda akwai fada-fada na Kirista masu koyar da Kiristanci, fastoci. Wannan shine manufa ta ɗaya.
Manufa ta biyu ita ce saboda manufa ta tattalin arziki, domin saboda kama bayi a tafi da su a je a mai da su bayi, sannan da kuma ɗiban wasu daga cikin abubuwa na albarkatun ƙasa da muke da su a nan Afirka da abubuwan da muke nomawa su kai can su je su ci. Manufa ta biyu kenan. Manufa ta uku shine dalili na siyasa, saboda su cinye wurin ya zama ƙasar su, su zama suna musu mulkin mallaka. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da suka kawo su: ga addini, ga manufa ta tattalin arziki, ga kuma manufa ta siyasa. An fahimta? So daga tsakanin shekarun 1865 ya yi sama suka rinka yada addinin Kirista, shine Kiristanci ya shigo. To amma ba su taka ƙasar arewa ba sai 1900, inda suka fara zuwa Kano. An gane? Wajen shekaru 35 kenan ana yi a can, ba mu sani ba a nan arewa. To zuwa shekarar 1902 ko shekarar 1903, shekara 2 ko 3 bayan zuwan su Kano, sai suka kulla Sokoto, sai suka je aka yi yaƙi, sai suka ci daular Usmaniya, wanda a lokacin jikan Shehu Usman Dan Fodiyo Sidi Attahiru shi yake mulki. Sai suka yi yaƙi, suka kwaci mulkin da ƙarfi, sai suka kafa tsarinsu. To tunda da suka zo, a cikinsu akwai evangelists, akwai waɗanda suke karantar da addinin Kirista. Suka riƙa zuwa wurin waɗanda ba sa da addini suna mai da su Kirista, amma musulmi kan ba wanda za a je a masa a ce masa dama za a ba shi wani addini, dama shi kan da addini aka same shi. To waɗanda ba sa da addini sai suka rinka bin addinin Kirista. Su musulmi a lokacin da suka ga wannan sai na ce wannan addinin Nasara ne, Nasara kuma shine Bature. Ana fahimta? Saboda wannan wani addini suke karantarwa, malaman su na lokacin sai su ce da su wannan shine abin da kaji an faɗa a Alkur'ani, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Ana fahimta? Da nan sai sunan Nasara sai ya bazu a matsayin cewa su ne farar kujar fata, Turawa kenan. To sai zama addinin Kirista ana jingina shi da wannan. Ina fata daga yanzu kowa ya fahimta, in ka je an ce Nasara ana nufi mabiya addinin Kirista ne. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai dai wanda ya zama ba Yahude ko ya zama Nasara. Sai Allah ce tilka amaniyuhum, ai tilka akadhibuhum alfasida, tilka aqawiluhum albatila. Wannan su ne maganganunsu, wannan shine shaci faɗinsu, wannan shine gurace-guracensu. Amani jam'i ne na al'umniya. Al'umniya kuma shine wato tama'ul insan li shay'in la yumkinuhu alhusulu alai. Mutum ya yi kwaɗayin abin da ya san ba zai samu ba, amma yana fatan ina ma, ina ma, ina ma ya samu. Wannan shine al'amani, jam'insa kenan. Al'umniya shine ƙwaya ɗaya. An fahimta? Ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Yace ina ma da yanzu yanda na tsufan nan na farin gemu, ina ma da gemun zai dawo baki, ina ma da zan koma shagiri kafin in yi gemu, ina ma da zan koma matashi saurayi dan bana bakwai. Fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu, da sai in gaya wa samartaka ga yanda labarin tsufa yake. Zai yiwu? A sai dai ka ga masa daga yanda kake, amma ba za ka koma ba. Wanda ya tsufan kenan fa. Ala to shine Allah madaukakin sarki yake cewa irin wannan shine amaninsu. Sai su ce mu ne yan aljanna, in an zo aljanna, in an je in ma za mu shiga wuta, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, yan kwanaki kaɗai za mu yi, kwana 4, kwana 7, kwana 40, daga baya mu koma aljanna. A nan duniya mu ne 'ya'yan Allah, wane ma dan Allah ne, wane ma, irin waɗannan duka amani ne. Abinda sun tabbatar ba haka ba, amma su ci gaba da faɗa kuma su ɗora kansu a kai. To shine Allah ya ce duk abin da kake yawan ji daga wurin Yahudu da Nasara dangane da abin da ya shafi magana akan addini ko akan Ubangiji na rabonsu su a lahira, galibi amani ne, gurace-gurace ne kawai da sa cewa mu ne muke da kaza, mu ne muke da kaza, alhali ba su da tabbacin za su samu ko ba za su samu ba. Shine Allah ya ce qul hatu burhanakum, ka ce da su ku zo da hujjarku. Alburhan shine ad-dalil wal hujja, wato duk abin da shi za a tabbatar da wata magana shine burhan.
In kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya ne akan abin da kuke faɗa. Shine Allah ce bala, ya warware maganar gaba ɗaya. Duk abin da suke faɗan nan ba haka ba ne. An fahimta ko? Wannan ibtal ne, ka rusa wancan sai ka faɗi wani abu daban. An ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, in zaka amsa zaka ce na'am ne? A'a, sai dai ka ce bala. An fahimta? Yawwa, idan an ce da kai alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai amsa wa Qur'ani sai ce bala. An fahimta? Yawwa, ashe ba Allah ne yafi kowa hukunci ba? Sai ka ce eh Allah ne. Kaga ba za ka ce a'a ba. Ina fahimta, ina fata an fahimta. Eh, Allah ne yafi kowa hukunci. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, shin ba wannan shine yake da iko ya rayar da matattu ba? In ka ce eh kai shiru, yana nufi eh ba shine zai iya ba kenan. Sai dai ka ce a'a. An fahimta? Ko kuma in ka ce eh din sai ka ƙara bayani, saboda abin da ka faɗa amsar ka ya fito fili. To Hausa ba ta da wannan fasahar da daga kaji mutum ya faɗa za ka gane me, sai an ɗan ƙara bayani. To amma a Larabci kana ce bala, to ka rusa maganar baya, ko baka kawo jumlar gaba ba maganar ta cika.